An ce ta hanyar human right ne aka aika saƙo zuwa ga wato ita waccan kotu ta ECOWAS, ta yi umarni ga gwamnatin tarayya ta ce wa gwamnatin jihar Kano a ɗauke, a shafe hukuncin cewa wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa, sallallahu alaihi wasallama. To idan mutanen Abdul Jabbar ne suka yi wannan yunkuri ta hanyar amfani da waɗannan karnuka na Yahudawa, human right kenan, karnukan Yahudawa, human right, human right, human right, za mu samu lokaci dai, za mu samu lokaci akan ku human right insha Allah. Aka yi amfani da human right su yi magana da ita kotun ECOWAS, ta yi amfani da ƙarfinta na ECOWAS ta umarci gwamnatin Najeriya, ita kuma ta umarci gwamnatin Kano. In ba haka ba, menene yasa din Najeriya gwamnatin Kano ake umarni ta shafe wannan hukuncin? Wannan zindiki ne a garkame a jihar Kano. Jama'a sa kuna fahimtar yaran. Kun gane akwai ƙaƙƙarfan zargi na cewa su waɗannan zindiƙai, ɗaliban wannan zindiki masu zagin Allah da manzan Allah da sahabban manzan Allah, su ne suka yi amfani da human right don nemo tallafi da nemo agaji daga wajen arnan duniya duka na nan Afirka, wato ECOWAS, a karɓo hukunci daga arna, a zo a shafe daga kundin wato kotunan wato jihar Kano, a shafe cewa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncinsa kisa ne. A yi haka ko za a samu a ceci wancan zindiki na garkame. Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ya ƙara nauyin sarƙa, domin kai da wanda ya mutu duk ɗaya ne. Wallahi Abdul Jabbar, kai da matacce duk ɗaya ne. Bala'in da kake ciki, ni da yadda nake gani, gara na kabari. Gara na kabari, ya riga ya shiga kabari, ya san daga nan inda ya dosa. Amma wannan bala'in da Allah ya jefa ka, wallahi da Allah da kashe ka Allah yayi ma, ina ganin wallahi ba za ka shiga bala'in da ya kai wannan ba. Ka wulaƙantu, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya ƙasƙantar da kai, saboda ka taɓo Allah ta hanyar taɓa waliyan Allah na gaske, su ne sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, da taɓa shi kansa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, me yasa baka iya buɗo waɗannan miyagun kalmomin da ka faɗa ga manzan Allah? Me yasa baka iya buɗo su a cikin Bukhari da Muslim ba? Me yasa da aka tara ma littattafai aka ce ka buɗo, ka ce wai minti 10, wai minti 10 ta yi kaɗan? To a minti 10 buɗo mana ko da kalmomi guda biyu ne, ko kalma ɗaya ce da ka faɗa ta ɓatanci ga manzan Allah, minti 10 dai ga Sahihul Bukhari, buɗe mana ka nuna wa mutane inda ka samo wannan kalmar. Kaga da ka kasa nuna kalmomin, ya tabbata kenan kalmomi ne daga aljihunka kake jin daɗin faɗin su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kake jin daɗin jifan manzan Allah da waɗannan kalmomi. Ya tabbata kai zindiki ne, arne, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin addinin musulunci. To da haka mabiyan Abdul Jabbar, idan ku ne kuka yi ƙoƙarin amfani da human right, su kuma human right suka yi ƙoƙarin amfani da kotun ECOWAS don ƙwatar wannan zindiki daga bala'in da Allah ya jefa shi a ciki, to gaskiya ku sake lissafi, wallahi tallahi ba wanda zai iya ƙwatar wanda Allah ya kama. Babu mai iya ƙwatar wanda Allah ya kama. Amma yujiru wala yujaru alaihi. Allah shine yujiru, yake ba da mafaka, wala yujaru alaihi. Idan Allah zai kama kuma ba mai ba wannan abun mafaka. Idan Allah ya sako ka a gaba, Allah zai kama ka, wallahi ba mai iya kwatar ka duk duniya sama da ƙasa, mutum da aljan, ba mai iya kwatar ka a hannun Allah. Abdul Jabbar, ka faɗa bala'i, kana cikin ƙangi, ka faɗa hannun Allah, ka faɗa hannun Allah, ka haɗu da Allah baka mutu ba, ka haɗu da Allah baka mutu ba. Wallahi ba ECOWAS ba, wallahi ko duniya ECOWAS ne, Aka taro Abdul Jabbar, wallahi ba za su iya kwatar ka daga wannan bala'in da Allah ya jefa ka a ciki ba. Ba zai yiwu ba. Duk yunkurin da za su yi ƙara narka ma bala'i za su yi. Yanzu da ba suna sa rai gwamnatin jihar Kano ɗin za ta yi musu wani abu a saki wannan zindikin ba, ba haka suke sa rai ba. To yanzu wannan yunkurin da suka yi, maimakon ma su samu wani ci gaba, su samu labarin cewa gwamnatin za ta ci gaba da sassauta musu. Na'am, gwamnatin za ta ci gaba da sassauta musu, ta sakar musu wannan zindikin nasu. To wannan abin da suka yi ma sai ya zama sun ƙara wato jefa wannan zindiki can darkil asfali. Sun ƙara danna shi darkul asfali. Saboda gashi gwamna ya fito da kansa ya yi raddi akan abin da ECOWAS ɗin ta faɗa. Idan da suna sa rai ma gwamnan zai iya yin wani sassauci ga shi wannan zindikin nasu, to sun bi hanyar da ta ƙara garkame wannan zindikin a cikin bala'i. Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta. To da haka ina muku mugun albishir, mabiyan wannan zindiki 'yan kogo, ina muku mugun albishir. Wannan shugaba naku na wannan tafiya ta kafirci, ta zagin manzon Allah da narka ashar ga sahabban manzon Allah, wannan jagora naku ya fada hannun Allah, ya fada cikin kamun Allah. Babu kuma mafita, babu mafita da ta wuce sasantawa da Allah. Idan ba da Allah kuka je kuka sasanta ba, wallahi ba mai iya kwatar ku. Wannan ita ce magana gaskiya, kun ki ko kun so, kun yadda ko ba ku yadda ba, iya wannan ita ce gaskiyar lamari. Abu na huɗu jama'a, wai me yasa ne wai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cin zarafi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai me yasa kullun daga gindin 'yan ɗariƙa yake fitowa? 'Yan ɗariƙan da suka fi kowa ƙarya ta san manzon Allah, suka fi kowa ƙarya ta soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a baka. Me yasa zindiƙan da suke zagin manzon Allah ne kullun daga cikin ɗariƙa suke fitowa? Abdul Inyas a ƙofar mata, shekara wajen 9 ko 10 da suka wuce, ana cikin maulidin Inyas, ya ce ya faɗi wata magana mai muni, gaskiya ba sai na maimaita ba, zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka zo aka kama shi, aka ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, aka ɗaure shi, ba a san yanzu ma inda abin ya dosa ba. Ɗan ɗariƙa ne. Aka sake samu wani ɗan ɗariƙa ya fito, wane ne sunansa? Shi ma ya yi magana, ya rubuta a social media zagi da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka zo aka yi wannan na Abdul Jabbar ɗin. Aka yi, ba za su irgu ba a jihar Kano kawai in kace zaka lasafta 'yan ɗariƙan da suka fito daga shekara 10 zuwa shekara 15 zuwa yau ɗin nan. Ka lasafta mana 'yan ɗariƙa da suka fito suka yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za mai yiwuwa ka kasa lasafta wasu, sai ka manta wasu. To me yasa wai daga 'yan ɗariƙa ne ake samun wannan? Bayan kuma a daɗin baki da ƙarya ta soyayya ta baki babu wanda ya kai su wannan ƙaryar. Babu wanda ya kai su wannan ƙaryar. Me yasa daga gindinsu ake samun masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa? Me yasa wannan? Ina fata muna fahimta menene yasa? Amsa ɗaya ce, cewa wannan shine babban dalili da ya nuna wannan soyayya ta mandiri, soyayya ta kiɗa, soyayya ta waƙa da suke yi, soyayya ce ta fatar baka. Ƙarya ne, ba soyayya ce har zuci ta imani ba. Ba soyayya ce ta Allah da Annabi ba, ba soyayya ce ta gaskiya ba. Ƙarya suke yi, ba su da wata soyayya in ba ga shehunnansu ba, da zindiƙan da suke bauta koma bayan Allah, iya waɗannan ne suke ƙauna. Amma manzon Allah ƙarya suke wallahi, ba sa ƙaunarsa, ba su ma san shi ba. Wallahi ba su san shi ba.
Allah ba su san manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin ba a karantar da su manzan Allah ba, ba a karantar da su wato sunnar manzan Allah ba, ba a karantar da su aikin manzan Allah ba, ba a karantar da su addinin manzan Allah ba, ba a karantar da su aqidar manzan Allah ba, ba a karantar da su tarihin manzan Allah ba, ba abin da suka sani game da manzan Allah. Ka dai tambaye su game da shehunnansu, ababen bautarsu koma bayan Allah, su suka sani. Amma ƙarya suke, ba su san Allah ba, ba su san manzansa ba sallallahu alaihi wasallama. A bari mu ɗanyi wani comparing da ake cewa, wato mu ɗan kamanta tsakanin wasu maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda kullun suke wa ƙarya cewa shine ba wahabiye, shine jagoran wahabiyawa, baya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa musulmi, littafi guda, littafi sukutum da guda Ibn Taymiyyah ya wallafa, ya kira shi da suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Sunan littafin Zararren Takobi akan wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah ko wanda ya zagi manzon Allah. Ibn Taymiyyah har ɗaure shi aka yi akan wannan. Wani Kirista ne ya zo ya yi magana ta zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah ya fito ya wallafa littafi ma akan wannan, ya bayyana menene hukuncin da za a yanke akan wannan Kirista. Azzaluman shugabanni na wannan lokaci suka kama Ibn Taymiyyah suka ɗaure shi. To bari mu ɗan karanta wasu faƙarori daga cikin wannan littafi na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi yake cewa inna man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ce duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min muslimin aw kafir, musulmi ne da kafin yayi zagin, ko arne ne wanda ba musulmi ba yayi zagin, Ibn Taymiyyah ya ce fa innahu yajibu qatluhu. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya zagi manzon Allah wajibi ne a kashe shi. Yace hadha madhhabu ammati ahli al-ilm. Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine mazhabin daukacin malamai, malaman addinin musulunci, kusan zaka iya cewa baki ɗaya wannan shine ra'ayinsu. Yace qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yake cewa ajma'a awamu ahli al-ilm ala anna hadda man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-qatl. Ibn Taymiyyah ya kawo ijma'in da Ibn al-Munzir ya nakalto cewa malamai baki ɗaya sun yi ijma'i cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba shi da haddi in ba kisa ba. Wa qala aidan, a wani wajen kuma Ibn Taymiyyah yake cewa yuqtalu wa la yustatabu. Ibn Taymiyyah ce duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma a wai bashi lokaci a ce ka tuba ko kuma za a kashe ka, ba a bashi wannan damar. Kun san galibin wato anwa'ur ridda, nau'uka na ridda da mutum zai aikata, ana cewa yustatabu fa in taba wa illa qutila. Idan mutum yayi wani abu na kafirci sai a ce a bashi dama, wasu su ce a bashi kwana 3, a ɗaure shi kwana 3 ana masa wa'azi a ce ya tuba ya dawo, kamar wanda zai yi ridda daga musulunci. Za a bashi dama ta kwana 3, a bashi notice na kwana 3, a ce masa ko dai ya tuba daga wannan kafirci ya dawo musulunci ko a kashe shi. Amma banda wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zagi manzon Allah bai da wannan damar ma, ba shi da wani notice, yuqtalu wala yustatabu, kashe shi ake, ba a bashi ma wato damar cewa ya zo ya janye maganarsa, sawa'un kana musliman aw kafiran. Ibnu Taymiyyah ya ce shi musulmi ne tun asali kafin ya zagin, kafin ya batanci ga manzon Allah musulmi ne, ko kuma dama arni ne. Yace wa qala Ibnu Aqil, Ibnu Taymiyyah ya ce Ibnu Aqil yana cewa qala ashabuna, Ibnu Aqil ya ce malaman Ahnaf, malaman mazhaba ta Ahmad ibn Hanbal, ya ce suna cewa fi sabbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, suna magana game da wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa innahu la tuqbalu taubatuhu, ko ya tuba ba a la'akari da tubansa, min zalika, ko ya ce ya tuba, Lima yudkhilu min al-ma'arrati bis-sabbi ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan cin zarafi da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya tuba ba a sauraron sa. Wa huwa haqqun li adamiyyin la yu'lamu isqatu, haƙƙi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba ta hanyar da za a san cewa manzan Allah ya sarayar, manzan Allah ya yafe masa.